Wannan magana ce ta gaskiya, ba haka mutum ke fahimta sunna ba sai da karatu. Kuma karatu baka iya sa kai kaɗai, sai ka bi tsarin da ake yin sa. Don wani zai iya samun wani mataki na larabci da zai iya karanta littafi ya fahimta, sai mutum ya ɗauka ya san littafi ya je ya karanta shi kaɗai ya fahimta, sai ya karanci sunna. Ba wannan zai sa karanci sunna ba, dole sai ka bi ta hanyar malamai, sai da jagoranci. Malaman nan sawa'un sa'anninka ne, a wanda suka fi ka ne, a wanda ka fi su shekaru ne, dole dai malamin ka shine malamin ka. To illar mu a nan ƙasar shine duk wanda zai iya buɗe littafi na larabci ya iya fahimtar shafi ɗaya ko biyu ko uku, to rana tsaka kawai sai mutum ya zama malami. Ko musamman idan Allah ya ba mutum baki zai yi surutu da hayaniya, shikenan magana ta riga kare, ya samu rukunin zama malanta. Matakin harshen larabci da zaka iya buɗe littafi ka karanta ko ka fahimci shafi ɗaya, sannan kuma baki da zaka iya tsayawa gaban mutane ka yi magana, sannan taurariyar zuciya da bata da tsoro, shikenan rukunin zama malami a ƙasar Hausa. Duk wanda ya wannan ya zama malami. Kawai sai ga layin da ya sha bamban, amma ba bambanci tsakanin wanda ya je hau platform ya wannan hayaniyar da wanda ya tafi kasuwar kawai ya je sayar da magani ya wannan hayaniyar. Kowanne barna yi, sai dai kawai salon da wannan ya yi barna daban. Kamar wancan ya sha giya ne, wannan ko ya ga giya ya tsine wata albarka, amma sai je ya zina. Ma'ana dukan su waye daidai. Shi yasa muke kira ga dukkan wanda yake son ya fahimci sunna, ko musamman malami da yake so ya fahimci sunna kuma ya kirayi mutane zuwa ga sunna. Sunna fa karanta ta ake, karanta ta kuma ta hanyar malamai. Littafi kadai ba zai wadatar da kai ba, sai ka samu malami da zai jagorance ka. Sai mutum ya karanta littafi sai ka fahimci ba daidai ba. Dukkan wani ka nemi dukkan wani malami da ya shahara ya girma a fagen ilimi, kai masa tambaya a farkon farko farkon lokacin da ka fara neman ilimi ko kana ɗalibta ka fara ido ga ilimi, shin kana tare da waɗansu matsaloli da ka fahimce su ba daidai ba? Zai hikaito maka masu yawa wanda shi kanshi zai hikaito su yi wa kansa dariya. A daga baya bayan ya nutsa a cikin ilimi, ya faɗaɗa bincikensa, yana bin malamai, yana bin abubuwa, shine sai ya gano shirman da da yawa. In kana tare da malamai za su rinka baka wannan labarin. To da haka dai abin da ake nufi da hakikanin tauhidi, mutum ya ce masa wai bako ne, bako ne ta fuskar ba a fahimci tauhidi a nan ƙasar ta hanyar malaman sunna ba, ta hanyar yan bid'a. Dan haka sai daga ƙarshe sunna ta shigo, sai ake ganin ta zama bako. Amma ko ba bako ba ne ta hanyar Qur'ani da hadisi, sune sinadarin tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a. Qur'ani ko ba bako ba ne ba gidan kowa, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum.